Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad Sani, ka riga ya ka wato koɗa mu ko ka riga ya ka fallasa mu. So sai ya zamto cewa in akwai wani abin da muka zo da shi a ɓoye ma, ya riga ya kammala fitowa fili. Amma gaskiyar magana ita ce haka kawai Allah Subhanahu wa Ta'ala ɗin yau ya haɗa mu, kuma ba shekara 3 ba, ya kamata a ɗan rage mana ɗaya. Allah shi taimake mu. Wato duk da cewa ban yi magana da malaman nan gabanin mu shigo ba, to amma akwai ni abin da na ƙudurta a zuciyata, nake ganin zan ci gaba da shi a matsayin tsokaci, wanda a wancan satin na faro a kansa. Da yake addinin Musulunci duka addini ne da rayuwa, kuma halin da muke ciki yanzu hali ne na farko-farkon kaka, kuma mun fito daga yanayin da ake kuka da yunwa, musamman a birane da kuma ma ƙauyuka. Duk da yake cewa yanzu ƙauyuka abin ya ɗan fara ja da baya, kusan gari ya fara wayewa, haske ya fara bayyana, yunwa ta fara kawuwa. To amma duk mai bibiyar abin da ke faruwa a cikin gari, har yanzu akwai sauran rina a kaba, har yanzu akwai sauran ƙura. To dama abin da na ɗauko a wancan sati shine tattaunawa da kuma ba da shawara wa 'yan uwanmu waɗanda suke jin mu musamman a karkara. Muna faɗin haka saboda ni da kuka ne sai Malam Usman daga ƙauyen Giyaɗe, Malam Shaya kuma asalinsa mutumin Gashuwa ne. Saboda haka kowa ya fito daga cikin halin, daga gurin da yake akwai noma. Wato a daidai wani lokaci da kamfanonin shinkafa suka yi yawa a Najeriya, alheri ne hakan ga ƙasa. Sannan kuma yanzu tunanin a je a siyo shinkafa a waje ko a buɗe boda, ya kamata mutane su sami wayewar kai cewa abu ne wanda yake kada mu zaman tsammanin warabuka. Babu shinkafar da za a siyo ta daga wajen Najeriya wacce take da wannan kuɗin namu da ya riga ya fara durƙushewa, ya riga ya karye, a ce wai za a yi tsammanin samun Samun sauƙi.
sauƙi.
Yanzu bodojin a buɗe suke. In ban manta ba, kwanakin baya gwamnatin tarayya ta ma ce ta cire duwan duty akan abinci ma na tsawon kwana 150, amma duk da haka wato zannin bai canza ba. To babban abin da yake damuna, Malam Shaya'u, ba wai ma mu kalli abin ta mahangar shari'a ba, mu kalli shi a matsayin rayuwa ma. Akwai abin tsoro yadda mutane suke fita da amfanin gona da wuri yanzu nan, saboda dama buƙatu sun riga ya sun taru, kuma mutum sai yake ganin wato kuɗin ya yi yawa, yanda da yana sayar da buhun shinkafa 15,000 in ta yi tsada, amma yanzu ana sayar da shi 50,000. Sai yake ganin cewa kamar arziki ya zo masa. Wasu da yawa daga cikinmu ba su da wayewar cewa wato farashin 50,000 nan da yake yanzu fa kamar naira 25,000 ne a shekara 2 da suka gabata. Saboda haka babu wani abin da yake sabo, domin abin da ka sayar na naira 50,000 nan shine kuma zaka iya zuwa ka sayi yayi abin da kake saya 25,000 a da. To mutane yanzu kuma kamfanonin shinkafa sun shigo tsakanin mutane da kuɗaɗe a hannunsu. Da suna jira a kawo musu ne a kasuwanni, yanzu sukan bi kan manoman ne. Wasu ma tun gabanin amfanin nasu ya gama nuna ake ba su. To ina gudun kada wato a kwashe wa mutane, wato ba zan ce kwashewa ba, ina gudun kada mutane a musu wayo, ya zamto cewa a raba su da wannan damar. Ɗan abin da ke hannunka na abincin nan fa, in kana da food security ko ma ɗan dama dama, in muka biye wannan kuɗin za mu ta sayarwa, mu ta sayarwa, mu ta sayarwa, sai kuma can cikin rani sai ga ido ya fara kallon, me ake kiransa? Ya fara rena fata. So ina so, na daina wa wancan satin, na san kuma kuna da irin naku, sai mu ku duba ku ɗan mana tsokaci, sai kuma mu je zuwa gaba ta gaba. Ko da kuwa ra'ayin ku kishiyar abin da na faɗa ne, babu laifi a faɗa, saboda ɗan adam da jin ɓangarori daban-daban yake iya samun abin da zai kama ya gina rayuwarsa. Allah shi taimake mu. Malam Shayawu.
To, bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullah. A gurguje, tabbas wannan kaman jan hankali ne da tsokaci ga 'yan uwana manoma da kuma mutanen karkara.
Da kuma har na garin ma da alhamdulillah a waƙiyance abin da yake faruwa, hatta mutanen gari bana adadin wanda suka yi noma sun ƙaru fiye da yadda aka saba a shekarun baya. To tabbas a yi taka tsantsan akan abin da mutum ya noma, kar ya yi garajen sake shi. Tabbas farko farkon wanda suka fara cin kasuwa, kamar yadda wani yake faɗa, manoma ta fashe. Yan wayannan masu harkar mining da crypto kwanaki ta fafashe musu. To su ma manoma yanzu ana cewa ta fashe, istilahin da ake kenan. Ta fashe, eh, ta fashe wa manoma. Saboda abin da ake nufi, a daidai gabar da amfanin gona fara zuwa, musamman na farko farko da suka girbe sati 2 3 da suka fice sai gabata, ana iya sai da buhun masara bakko ko kuma buhun shinkafa bakko kusan 60,000 ma, ba 50,000 kamar yadda malam ya faɗa, wanda kimata 60 shanshirar shinkafa. To kaga in mutum ya ga ruwan wannan kuɗin ya je ya sayar, tabbas ya yi taka tsantsan. Zai yiwu ya sayar abin da yake hannunsa yanzu ya biya buƙatarsa ta yanzu, wanda kuma in ba irin mutanen da suka iya noma abin da za su iya ci ba, to kaga lallai ne ana jin hankalinsu su yi taka tsantsan. Amma wanda ya zamanto cewa ya yi lissafin abin da ya noma, ya ware abin da zai ci, to wannan kuma alhamdulillah Allah mana sarki ne ya kamar wannan arzikin nan. Yana daga cikin ma dalilan da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka nemi ya sauke kayan abinci ko kuma lokacin da abinci tsada, yake ce inna lahul musta'ir, ya sauke farashi na abinci. Ya ce a wannan daga cikin abin da malamai sun ijma'i shine in dai wani abu ne da ya zamanto cewa manoma suka noma, ko amfanin gona ko dabbobi, ita daula, watan gwamnati, ba ta shiga ciki ta ce ta yi price control. Wannan ba a yarda da shi ba. Amma kamar abin da kamfanoni suke kerawa, to wannan za ta iya sawa ta shigo a ce a sauke. Don haka mutane ita zan wajen su musu wannan tabbas hankali kamata. A nahiya ta farko gefe kuma, a wani ɓangare kuma, shi alheri ne ga manoma. La'alla wanda ba zai iya yin wani abu ba yanzu, in ya fitar da buhu 10 na shinkafa, wala zai iya mallakar wani abu da bai mallaka da, duk da tsadar abu ɗin nan. Wani yanzu haka yana wani zai iya zuwa ya so sabon mashin ɓaran miliyan 1 da wani abu ne zai iya zuwa ya so. Buhu 20 ne. To kuma yadda damuna bana ta yi, kaga wannan alheri ne. Ɗaya kenan. A wani ɓangare na biyu ko na uku, yana daga cikin a mahangar shari'a ana so dukiya ta shiga hannun mutane irin na ƙasa haka ɗin nan. To talaka manomi ba inda dukiya ta shiga hannunsa in ba ta harkar noma ba. Shi yasa ma har aka yadda ba a ɓoye wannan ba, kamfanonin su shigo su je, halal ne su je kasuwanni su baza kuɗinsu yadda kasuwa ta yi su saya. Wannan akwai wanda za a bar ba laifi ba ne, kamfanoni ne su. Wannan kuma ba nau'i ba ne na daga cin abu da ihtikar, wannan ihtikar da aka hana ba. Matukar kamfani ne wanda zai saya ɗimbi, ya sayi tan miliyan 1 ma in yana da kuɗin da zai saya, a watsa kuɗin aje. A wannan shi ma a gefe yana ƙara inganta tattalin arzikin manoma. Kuɗi zai shiga cikin mutane kuma za su samu ɗan sauƙi a rayuwarsu. Kaga nan bara a toshe, musulunci bai toshe ba.
Kasan malam, wannan zai kai ni zuwa ga wani zance mai muhimmanci. Mutane suna tsammanin cewa a ɓoye abincin da musulunci ya hana da kuma la'anar da aka ce an yi kan wanda yake ɓoye abinci ya haɗa da mutumin da ya sa kuɗinsa lokacin kaka, lokacin da kaya ke arha, sai ya saya da zummar cewa daga baya in ya ɗan ƙara kuɗi ya sai ya siyar don ya samu riba. Shin wannan shi ma na daga cikin ɓoye abincin da manzon Allah ya la'anci mai irin wannan halin?
Wannan yawanci yadda mutane suke da su koma ta'arifi, definition na ihtikar, shine cewa ma'ana ihtikar shine ɓoye abinci waqatal ghala, lokacin da abinci yake tsada, ko shi na ghala ai ko yake hauhawa, yake mai tsada sosai. To yake nan sai ka saya ka mutum ya ɓoye shi saboda ya ƙara ƙaruwa akan yadda yake. Amma lokacin kuma Ba lokacin tsada ba, lokacin kaka lokacin ya sauka ne ai. Kowa sani a yanzu a yanda abinci yake ya sauka daga wata 2 da suka fice. To mutum ya sai abinci yanzu a definition na ihtikar ba ihtikar ba ne.
Ma'ana dai masu sauraron mu sani cewa ita shari'a fa saɓanin hankali ne, ba wai tunaninka da saɓanin ra'ayi. Saɓanin ra'ayi, na gode Malam Usmanu. Shari'a saɓanin ra'ayi, wato ba wai yadda kake ganin abu ko yadda kake jin haushi ko yadda kuke so abin ya kasance dole sai a shari'ance ya kasance haka ba. Da kyau mutane su ji cewa dan mutum ya sayi abinci lokacin da abinci ke arha, lokacin kaka, ya ajiye ya sayar da shi daga baya, wannan ba za a ce ya yi laifi ba. Zancen Malam Shayawu mu ƙara fahimtarsa shine lokacin da abinci ke tsananin tsada, kai kuma saboda gadarar kana da wadatuwar kuɗi a hannunka, sai ka sa a kuɗin ka ƙara saye na kasuwan ma dan wato ya ƙara tsiri, irin yadda wani Bayahudi a zamanin Manzon Allah sallama shine wanda Manzon Allah yake cewa la yahtakiru illa khati, ba mutumin da zai yi irin wannan ɓoye abinci sai mutum mai sabo, kamar da cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaita. Malam Usmanu.
To, bismillah.
Ka ce mun ka fito daga ƙauye.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Eh, ko shakka babu ni daga ƙauye nake. Ina alfahari da cewa ni mutumin ƙauye ne. Alhamdulillah, na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da na tashi a ƙauye kuma na shigo birni, na san ƙauye, na san birni. La'alla da yawa daga cikin manoma a yau, in ba dan Allah Maɗaukaki ya sa suna da wani kaso na sanin rayuwar ƙauye ba, da ba su yi noman ba.
Wannan kuma ya zama jama'a yana mun raddi ne, yana martani da ni yake da ni kuma ka san noma ai a gidanmu gada na yi. Wanda suke NDC na anan garin za su iya ba da shaida cewa mahaifina yana daga cikin fitattun manoma a yankin.
An masa kyauta ma ta musamman a jihar Bauchi.
To yau To shi kenan, lokacin da aka kawo sassakawa a gonakin iyayenmu aka fara gwadawa. So ba gado ba karambani ba.
Gaskiya ne. A to, abin da ni zan ɗan ƙara akan abin da malamai na suka faɗa, a ko shakka babu Allah Maɗaukaki ya kawo mu kaka ta fara zuwa. Mutanen ƙauye da suke noma, amfanin gona ya fara zuwa, an fara samun walwala, musamman harkar gero. In ka je ƙauyuka a yankin arewa za ka samu cewa gero, riɗi. In ka zo nan yankin kudu za ka samu masara ita ma da shinkafa duk sun fara zuwa gida. Wannan yake nuna cewa Allah Maɗaukaki To, har ya fara ma tashi.
Gero ka harkar kansa mata ƙare har ya fara.
To gaskiya ne, lalle wajibi ne waɗanda Allah Maɗaukaki hore musu a wannan amfanin gona da suka samu su alkinta kayansu. Lalle yana daga cikin rashin dabara a ce Allah Maɗaukaki ya arzuta ka da abinci a wannan irin rayuwar da ake yi mai tsadar abinci, kuma a ce ka yi sakaci, abin da bai zama larura ba ka salwantar da abin da Allah Maɗaukaki baka. Wannan gaskiya ba ƙaramar rashin dabara ba ce. Wani mai wa'azin turmi a shekarun baya ina ganin sa lokacin a kasuwar Giya ɗaya yana zuwa wa'azi. Lokacin an fara yin riɗi kenan, ba a daɗe ba. Sai yana cewa duk wanda ya riɗi da kaka yake sai da shi. Ya ce duk wanda ya riɗi, ina ba shi shawari, in ya sai da kayansa da ya ga motar Anacha to ya shiga.
Ya
Ya kawai ya jawo ya talauta kansa da kansa.
ya talauta kansa da
To kusan haka ne a wannan yanayin tsadar abincin da ake ciki, wanda suke awo sun san cewa ba ƙaramin azaba ake sha ba. To a ce Allah Maɗaukaki ya maka yalwa, ka samu damar da zaka ka mallaki wani abinci kuma ka yi sakaci da shi ka sayar da shi, wannan daga cikin mafi haɗarin da mutum zai jefa rayuwarsa. Baya daga cikin tawakkali a wajen ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da daular musulunci ta kafa aka samu yalwa, manzon Allah yana ajiye abincin shekara guda a gidansa. Wannan yake nuna kenan yana daga cikin abin da shari'ar musulunci take so, in ka samu dama ka yi tattali. Baya daga cikin abin da shari'ar musulunci take so ya zama da cewa ka samu damar yin tattali amma sai ka yin tattali. Inda a ce tawakkali ne, wato tawakkali shine rashin ajiyewa abincin, da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ajiye ba, domin shine sayyidul mutawakkilin. Amma manzo Allah yana tanadin abincin shekara guda a gidansa duk da cewa baya shekara. Wannan kuma yana tasowa ne saboda Kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, domin ma qala la qattu illa fi tashahhudihi kana Ba a taɓa cewa ya bayar manzon Allah ya ce ba zan bayar ba.
Kyautansa. Laula tashahhud ma huwa na'amu. Allahu akbar. La tunkiri atal al-karim min al-gina fasailu harbu lil makan.
Harbul lil makan ali. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, amma dai manzon Allah yana tanadi. Abin da ke nuna mana shari'ar musulunci tana umartar mu Da yin tanadi.
Malam Usmanu, gabanin mu tsallake wannan kan gabar. Wato wannan ya tuna min kissar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ambata a Suratu Yusuf, ta yanda wato da Annabi Yusuf ya yake ce ij'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim, cewa yana daga cikin kwarewar tasa ya sama musu hanyar tattalin arziki, ya hango musu, ya fassara musu mafarkin su a matsayin haka. Ko za ka ce wani abu kan haka?
Eh, haka ne. Allah Maɗaukaki ya kissanta mana lokacin da shi wannan sarki na Misra ya yi mafarki cewa ya yi mafarki an yi ara sab'a baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijafun wa sab'a sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat ya ayyuhal malau aftuni fi ru'yaya in kuntum li ru'ya ta'burun qalu adghathu ahlam wa ma nahnu bi ta'wil al-ahlami bi'alimin wa qala alladhi, har dai lokacin da Allah Maɗaukaki ya ba da labarin a lokacin da aka je neman fassarar mafarkin a wajen shi Annabi Yusuf alaihi salam, shi sai fassara musu, ya ce fama hasattum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun thumma ya'ti min ba'di dhalika sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tusinun thumma ya'ti min ba'di dhalika 'amun fihi yughathu an-nasu wa fihi ya'sirun. Anan kaga Annabi Yusuf alaihi salam ya karantar da su irin halin da za su samu kansu a ciki. Za a yi halin fari na rashin abinci, za a yi kafin a yi wannan farin za a yi yalwatacciyar shekara. To akwai dabara a ciki, tunda Allah Maɗaukaki zai ba ku yalwar abinci a wata shekara, ya kamata ku yi tanadi don shiga waccan shekara mai tsanani.
Ka sa abin da sama Allah subhanahu faɗa haka? Saboda I was opportune na ɗan karanta wani rahoto na food security a Nigeria. Ka san a ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro akwai wani sashi wanda yake bibiyar lamarin abinci, na hasashen me aka noma a Najeriya, ya yawan jama'an Najeriya, ya za mu iya ciyar da kanmu, ko akwai barazanar yunwa. Duk abin da abin ke hasashe cewa duk da amfani ya yi kyau a wasu gurare ne fa, ba duk Najeriya bane ba. Mu a wannan yanki namu na Bauchi da kewaye, Allah ya sa albarka a cikin harkar noma. Kusan zaka ce duk wani wanda ya noma, kusan inda ya dan kula ya sami abin da ke buƙata. Ko ni zan iya baka misali, akwai wani dan portion a gonata, wani dan ɓangare guri a gonata, tunda nake noma shekara ko shekara bana samun a daidai wannan yankin da ya wuce buhu 100, amma bana abin da na samu buhu 180 yanda bana kusan ninkawa. Kuma kawai haka na ga abin ya kasance yanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka a damunar bana, abubuwa suka kyau. To amma masu sauraron mu sani cewa ba fa duk Najeriya haka take ba. Mu ɗin nan kuma ba mu daga cikin waɗanda ake cewa in ba mai noma ba Najeriya tana cikin barazanar yunwa. Savannah Belts, waɗanda su ne suka fi ko'ina noma abinci a Najeriya, tun daga yankin Acida a ƙasar Sokoto har ya haɗo zuwa yankin Zamfara, shine ya biyo ta yankin Saminaka, ya ɗan haɗu ta wani ɓangaren Bauchi kaɗan a wajen Ɓoto, ya gangara har zuwa Taraba. Su suka fi ko'ina na noma abinci, kuma su ne ma wani lokaci suke iya noma abinci ɗaya sau biyu a damuna ɗaya. Suna daga cikin yankin da suka gamu da me da fari. Sannan kuma ko a mu a nan jihar Bauchi, ka sani yankinmu na arewacin Bauchi sosai can, ya danganta, wasu sun gamu da irin ambaliyar ruwa kamar yankin ku na Giyaɗe da wasu yankin Shira da wani yankin Jama'are da Gamawa. To amma kuma a wani yanki na Jigawa da ma wani ɓangaren jihar Bauchi akwai wani ruwan da ake kiransa Zambara, wanda yake taho, shi ruwan sama ne in ya cika ya cika gulabe, saboda haka sai ya mamaye gonakai. To shi in ya zo, kasan akwai dangin abinci wanda in dai abin ruwa ya kwanta a kan gindinsa na kwana uku huɗu, kamar irin su riɗi, kamar irin su gyaɗa, kamar irin su wake, da kamar irin su gero, daga zarar ruwa dawa ya katakan ɗan jure na wani lokaci. To akwai matsaloli da yawa, duka ba ma yi wa kanmu fatan sharri, to amma cewa muka yi jama'a su yi tanadi. Malama Masani Ma'azu.
Akwai wata gaba da zan cika da ita, tana da muhimmanci. Abinda malamai suke cewa dangane da matsalar ihtikar, watan ɓoye abinci, sun yi ijma'i bayan tattauna akan matsalar cewa in dai da mummunan manufa ne kuma aka saye shi lokacin tsada, shine abin da musulunci hana. Amma sun yi sana'in wanda ya noma, in ya noma aka ce in zai ke bin kayansa a hankali, yana sayarwa, yana sayarwa, yana amfani da shi, yana amfani da shi, ko matsadar da yi ba a sharɗanta maka fito da shi ba.
Malam Shaibu, ka sani
Wani ijma'i suka ce ma babu ihtikari akan mutumin da ya noma abincinsa Dan ya yi tsumulmularsa. Wannan shi an ɗaga kafa a kansa, ya ajiye kansa ya yi tsumulmula. Shi ya noma, Allah ya bashi, ya yi tsumulmula. Sai dai in ya ga dama ya taimakawa wani wanda ya ga dama ko ya sayar lokacin da ya ga dama. Amma in ya ɓoye abin sai ya ƙi sayarwa duk tsadarsa da wannan shi bayar daga cikin wanda aka ce la yahtakiru illa haɗe.
Ibn Abdulbarr Namari a cikin littafinsa At-Tamhid lima fi Muwatta min al-Asanid, sharhin Muwatta Malik, shaharar littafin ɗaliban ilimi sun sani. Akwai wata magana mai ban ƙaye da yake tattaunawa akan ra'ayoyin malamai akan abin da ake ce masa ihtikar. A wannan babin ga ɗaliban ilimi komawa cikin littafin Fathul Bari akan wannan babin yayi dogon bayani sosai da kawo juna malamai. Amma Ibn Abdulbarr yake cewa ai akwai wasu ruwayoyi da aka samu ma cewa Ibn Umar ibn Abdulaziz a zamaninsa idan aka yi noma da yawa ya zamto buƙatar mutane ba ta da buƙatar a sayi abincin a lokacin kaka, gudun kada manoma su karye yakan sa a saya a ajiye a rumbun gwamnati. Har yake cewa wani lokaci a saya ma daga gurin su a tara mustahabi ne, domin ƙin yin haka zai iya karya su. Duka dai kamata ya ce hukumominmu da sauran masana da ku 'yan gidan rediyo ku ringa gayyato waɗanda suke masu kan gado, ba wanda zai zo kawai ta zage-zage da lamenting in problems ba. Abin da ake so shine ka ɗora mutane a ka sa musu practical mai solution waɗanda za su iya yi ko da hukuma bata ce musu wani abu ba. Malam Sani, mun ja maka lokaci.
Mai sauraro, da fatan an amfana, mu dai mun amfana, mun ji karatu, kuma Allah ya sa mu yi aiki da abubuwan da malaman namu suka faɗa mana. Yanzu kan bari mu je ga sashenmu na biyu, wato na tambayoyinku da za mu karanto su. Je wajen magabata ya ce ya saki matarsa saki ɗaya, sai kuma ya ce musu amma yana son matarsa. An so a daidaita amma abin bai yi ba. Ya ce auren yana hannun mamarsa ne da kuma yayunsa mata. Idan suka ce ya dawo da ita, zai dawo da ita. A yanzu dai an ce ba da takarda, ya ƙi bayarwa. Yanzu yaya matsayin wannan aure?
Da ya sake, saki ya tabbatu da sakewarsa. Wannan saki da a tabbatar ya saki saki ɗaya a shar'ance tunda ya furta shi. Na biyu, kome kamar yadda saki yake hannunsa, kome na hannunsa. Idan ya yi amfani da lafazin da ake iya kome da shi, ya sarraha cewa ya dawo da ita, ko kuma bilfi'il, wato wani aiki da ya nuna kome ne, shikenan ta koma. Amma yanzu tun da ya allaka kome a wajen iyayensa, tana nan a matsayin ba mutallaka ba, sakakkiya. Yau wannan sai lokacin da in ya ga damar cewa yana son ya mai da ita, ya faɗi kalmar da ake kome da ita, ko dai ya ce ya mai da ita.
Amma da zai ba su damar ya ce in suka ce ta koma, ta koma.
Eh, in wannan ya ba su wikala, amma na wikala kamar ya ba su wakilci. To za a iya fahimtar in ya kamar in ya ce ya fawwalawa, wato ya nuna yana wajen iyayensa, to iyayen suka faɗa suka ce to a mai da ita.
Amma da iyayen suka yi gadarar cewa ai ɗansu ne kawai sai suka ce ta dawo, amma shi baya da ta dawo ko ta dawo ba.
Ba ta dawo ba, ta koma ba.
Dr. Disina, shin mijin mace da babanta wa ya fi ƙarfin iko a kanta?
Ni kai yau ba na koma ɗan jarida ba.
Na ni ma na ce to.
To, wato waɗannan wannan tambaya Malam Muhammad Sani, cewa tsakanin miji da mahaifin mace wane ne ya fi girman haƙƙi a kanta? Wato ya kamata mutane mu gane dangantakar iyaye da kuma dangantakar ma'aurata. Su dangantakar iyaye dangantaka ce ta diman da'iman na har abadan abada, kuma wato Allah subhanahu wa ta'ala ne ya ƙullata, domin dangantaka ce ta nasab, bayan da za a yi a iya rabuwa. Amma dangantakan miji kuwa dangantaka ce ta al'ahad wal mithaq. Galibi alkawari aka yi, aka yi yarjejeniya, wanda shi kuma wani abu na iya zuwa ya rabu. In ka kalli haka za ka ga dangantakar iyaye ta fi girma. Sai dai kuma daga zarar mutum ya auri mace, Ai kuma wato duk da girman wannan dangantakar iyayen, kamar an cicciɓo masa wannan duka matan ne gaba ɗaya an bashi. So akwai lokacin da hakkin iyaye, so duk abin da shari'a ta ce wannan hakki na mijin ne, da za a ce iyaye za su tsoma baki a kai, to a nan gurin hakkin mijin ya fi hakkin iyaye. To amma duka waɗannan ya kamata a mu'amalanci abin ne da mutuntaka da dattako da mu'amala a mai kyau, domin ita soyayya ai kowa da irin wanda kake yi wa. Akwai soyayyar iyaye daban, akwai na ma'aurata daban, akwai wanda ake wa 'ya'yaye daban, akwai wanda ake wa aboki daban. To ba za ka zo ka ce soyayyar wani tafi soyayyan wane ba, ya danganta a kowanne akan abin babu ya abin ya danganta. Kuma mutumin da yake cikakke ba wanda yake ba mai ba mara hali ne zaka ji ana rigima tsakaninsa da surukansa. Kamata yayi a ce tsakanin kanka girmamawa ne, mutuntawa ne, wanda ya ɗauki ya sukutum ya baka Malam Muhammad Sani ya cancanci kame kamar masa dukkan girmamawa da dukkan kara, har bisa ɗabi'a ma ai kunyarsa ake yi, ba a so a yi magana a gabansa. Har baka ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da Sayyidina Ali ibn Abi Talib tambaya fa yake da shi wanda ce ta hukuncin addini, wanda ba a yin kunya akan hukuncin addini, amma saboda ya san akwai yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Miqdad ne ko? Miqdad ibn al-Aswad cewa ya tambaya saboda matsayin yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gurin sa, wallahu a'lam.
Tambaya ce bacci ya farka, ya matsayin sallarsa?
Tattauna a kasa dangane da karyewar alwala ko kuma rashin karyewar alwala da akan hukuncin ya mana cewa ɗan ne kaɗan yayi bacci yayi, to ai a mutum ya bacci mai Allah sallallahu alaihi wasallam al'ainu ka sah faman nama falyatawadda. To kaga lokacin da mutum yake sallah a bayan liman, za mu duba mu ga idan ɗan gyangyaɗi kaɗan yayi wanda la yu'athiru, ba zai yi tasiri ba wajen karyewar alwalarsa, ba zai ɓata masa sallarsa ba, to babu komai. Wannan yana daga cikin sahau ko rafkanuwar da liman zai ɗauke masa. To muna buƙatar sa da alwala ne ma. Kaga lokacin da kuma babu alwala, to kaga babu sallah kenan.
Allahu a'lam. Sheikh Shaya'u, me hukuncin ƙin ba da zakka?
In ba da zakka ai babban laifi ne, saboda ita zakka rukuni ne daga cikin rukunan musulunci, tana daga cikin abin da kuma ake iya cewa ana iya yaƙar mutum ma a karɓa. Kuma daga cikin abubuwan da babi na siyasar musulunci, in akwai hukumar da take karɓar zakka har aka samu ga wani ya shahara da ƙin ba da zakka, to za a je a karɓi zakkar a lissafa, sa'an kuma a karɓi wani ɓangare daga cikin dukiyarsa, watan kamar amar tara kenan. Don haka a addinance ya yi laifi. Sa'an nan za a iya ƙwata a hukumance har ma a mar uquba da cikin ƙari akan wannan dukiyarsa. Da haka ƙin ba da zakka babban laifi ne, daga cikin kaba'irai ne, daga cikin kaba'irai musulunci, ya bar kuma rukuni daga cikin rukunin musulunci, musamman ita zakka ai ƙarina cewa ta ma'ana an wata ƙawa ce ta sallah. Ka duba muhimmancin sallah, so da yawa Allah sarki in ya faɗi sallah zai ambaci zakka, baki masalata wa atu zakka da sauransu.
Na'am, da haka babban laifi ne kin ba da zakka.
A dangantakar wannan maganar Malam Muhammad Sani, da yake yanzu mun ɗan yi magana akan cewa kaka ta fara shigowa, kuma akwai wasu labarai ta ƙasa ƙasa da ake labarin cewa mutane a ƙauyuka sun samu amfanin gona, amma saboda tsadar amfanin gonan da yake da shi da kuma irin wahalar da ake ganin an shiga a ciki, sai suke kasa cirewa zakka su ba da haƙƙin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaga wannan musiba ce mai girman gaske. Kar su yi tsammanin cewa wannan abin da za su yi zai ba su walwala da jin daɗi. Wallahi al'azim, matuƙar haƙƙin Allah Maɗaukaki na zakka ya hau kan mutum amma ya ƙi cirewa ya bayar, to kada ya tsammanin zai samu sanyi a cikin rayuwarsa ta duniya ma, ballantana kuma idan ya koma wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Da haka wajibi ne mutane su cire zakkar da Allah Maɗaukaki ya ba su. Ba su suka fito da wannan tsiron ba, ba su suka yi shi ba, Allah ne ya musu. Afara'aytum ma taharuthun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un law nasha'u laja'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun. Inda Allah Maɗaukaki ya ga dama da ba za a samu wannan amfanin ba. Da haka su ji tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala.
To ai sai ka fassara mana ayan da
To ku ba mu labari Allah Maɗaukaki ce dangane da abin da kuke shukawa, ai da yake abu a taƙaice. A antum tazra'unahu am nahnu zari'una. Shin wannan shukar da kuke, ku kuke tsarar da ita? Allah Maɗaukaki ce ko kuma muke tsararwa? Ai Allah Maɗaukaki ne ya tsarar maka da shukar. Kai ba zuwa iri kawai ka ɗauka ka je ka tona rami ka binne shi. Musamman ma noman damana, Allah Maɗaukaki kawo ruwan sama. Fa idza anzalna alaiha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij.
Ba ai ba ba.
Ita ma yake ce zina fassara.
Kuma bil'aks ma a yawanci ba a cika samun labarai manoma ba sa zakka ba. Suna daga cikin mutanen da a cikin wanda suka mallaki abin da ya kai zakka, wanda ba a ma wani kokwanton kin ba da zakka. A samu dai wani wai manomi ne ba ƙauye ne a ce bai ba da zakka ba. Dama yawanci an fi samun tuhumar mutane biyu daga cikin dukiyar da ake mai zakka: masu kuɗi, ana iya tuhumar waɗansu wanda ba su shahara da ba da zakka ba.
Kuɗi.
Haka nan Fulani yan gona, to masu dabbobi, to
Ka ce masu dabbobi.
Na'am.
masu dabbobi, to
Gaskiya suke nufi. Ka ce masu dabbobi kawai.
yana daga cikin wanda ana iya samun wannan matsala kan wannan. To mu gane su wayannan nau'in dukiya guda biyu suna kiransu al'amwalar zahira. Amwalar zahira shine amfanin gona da kuma dabbobi. To su kusan malamai sun yi jima'i kowane irin nau'in mutum ne ya mallaki abin da ya kai nisabi da irin wayannan nau'in dukiya guda biyu, shikenan ya fitar da zakka. Sawa'un ko mahaukaci ne yana da dabbobin da sun kai a cire mar zakka, to ya cire zakka, za a cire mar. Ko yaro ne yana da dukiyar da ta kai a cire mata zakka ta dabbobi ko ta amfanin gona, to ya an cire mata zakka. Sa'annan matsala ta biyu da take da alaƙa da amwalul zahira su ne addiyun, watan bashin da yake hana a cire zakka, to bai shafi amwalul zahira ba. Misali idan kana da kuɗi na kasuwanci, ana binka bashin da ya mame wannan jarin, to wannan bashin zai iya hanawa, mani ne daga cikin abin da yake hana mutum ya cire zakka ta kuɗi.
In bashin zai cinye zakka.
In bashin zai cinye.
Misali kamar kaga yanzu zakka miliyan 10 ne. Idan ana bin ka, kai kana da naira miliyan 15 amma ana bin ka miliyan 7.
Yawa, eh. Yawa, eh, ta kasuwanci ana yawa.
Kaga abin da ya rage a kuɗin ka bai wuce miliyan 3 ba.
Yawa, to ita wannan zai iya zamowa shari'a ta ɗaga ma ƙafa.
Eh.
Amma amfanin gona, ko ana bin ka bashin 100,000, sai ka samu wannan 500,000, sai ka samu abin da ya kai buhu 5 ɗin nan da Ya kasa nawa ne wannan buhun mu bako dai?
Wasu biyar. Mudu 450 ne.
Mudu 450 ko?
Domin sa'i 60 ne, sa'i 300 ne.
Yawwa, to
Shi kuma kowane sa'i ɗaya ya kai mudu ɗaya da rabi.
yawwa, to kaga kamar buhunan da muke amfani da su irin bako, irin su jumbo, yanzu buhu masu mudu 80, kaga buhu 5 kenan, 50,000.
Masu mudu 80. Buhu biyar da mudu 50.
To ko da mutum bashi noma ya ci, ya cire, ya samu iya abin da ya samu wannan buhun ne, amma ana bin sa 500,000, kaga wannan din ba lalle ba ne sai ya kai 500,000 ɗin ba, to ba zai hana cire zakka ba, sai an biya zakka. To da haka wai wayannan da mutum misali ana cikin halin wahalar an kashe kuɗi masu ɗimbin yawa, an samu amfanin gona, to wajibi ne mutum ya cire zakka ko yaya ne inda ya kai waɗannan.
Allah ya sa.
Malam Shawa, kawai ɗan ƙarin abun nan tsokaci da zan yi a kai shine ya kamata mutane su sani cewa ita cire zakka fa tana bunƙasa dukiya ne.
Wannan shi ne.
Amma na ƙasa malumin sadaka in ji manzon Allah. Ba a taɓa samun dan wai a ce cire zakka ya sa dukiya ta ja baya ba. Kuma ga Malam Usman, kai ne ma da cin Qur'ani Aran gangaren Allah ce walladhina yunfiquna walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi adhabin alim. Wato zakka tana daga cikin abubuwan da aka kira ta da sunanta, aka ce wanda baya cirewa fabashshirhu, ka wato masa bishara da azaba mai raɗaɗi. Sai ma Allah ya yi bayanin irin yadda za a yi masa azaban ma shi mai cire zakka. Ja wani aya ne kuma da jan hadisi.
Yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizuna.
Fatuhma biha Me kenan?
Allah ya saka da alkhairi. Dr. Sina ka amsa mana wannan tambayar, duk dai akan zakkan ne, amma za mu tsallake saboda a gama, cewa wai zai iya sayar da zakkan shinkafa ya ba wa ƙaninsa kuɗin ya yi aure?
Farko daga zaran ka cire zakka ka ba mu wanda ka bashi zakka, dukiyar ta koma tasa, shi ke da damar ya yi abin da yake so da ita, ko dai ya ci ko ya sayar ko ya kyautar, duka wanda ya yi babu laifi a kansa. Amma kuma bai daga cikin wato daidai a ce in za ka ba wa mutum zakka ka ba shi da sharaɗi, kamar ka ce zan baka zakka amma ka ba ma wane, saboda wannan kaga wa ƙwange ne, wato baka ba da ita gaba ɗaya ba. Kamata a yi ka sallame ta hai, domin ya kamata mutane su sani cewa ita zakka hakkin talakawa ne akan dukiyar masu kuɗi. Saboda ka Allah ne ɗora masu kuɗi dole su cire. So babu wani abin da za a iya cewa ka yi wani ba alfarma ne ka yi ba, wato hakki ne, nauyi ne ka sauke wa kanka. Ni'imar da Allah subhanahu wataala ya maka, ya baka dukiya, ya sa ka fi kowa, wannan ai baiwa ce. To wannan baiwar da aka ce kaga rago wani abu, in ka rago sai Allah ya kara maka, in ka ki ragowa kuma sai Allah ya turo abin da zai ci dukiyar.
Ai shi sa ma daga cikin aka abin da aka ce an hana, jumhur malamai sun tafi akan idan mutum amfanin gona ne zakarsa, to ya cire amfanin gona ya bayar. Kamar wani suna hila sai ya ce za su sayar. Duk da ke akwai kauli na Imam Abu Hanifa, za a iya sayar da amfanin gonar a bashi kuɗin, a kimanta amfanin gonar na amfanin gonar, sai a kimanta ya ba da kuɗi. Wannan kauli ne daga cikin akwalin malamai, wata magana ce daga cikin maganganun malamai, amma ba ita ce magana majority malamai ba.
Wato wannan abin da ka faɗa ina zuwa wannan ɗan maganar da kai, kada wannan su fake amin da ita. A yaren karatu idan aka ce kauli ne, kamar wata magana ce can wacce take a gefe mara nauyi, amma zance wanda yake aiki da shi haramun ne mutum ya sayar da buhun abin cire buhun masara ya kama shi sai ce bari ba ₦100,000 saboda shi ne kuɗin buhun masara.
Wani ya min tambaya cewa wai amfanin wai shi ya fake da cewa bai yi ƙarfi sosai ba, bai kwari ba, da haka wai zai iya sayarwa ya bashi kuɗin. Na cewa ba shi amfanin gonarsa, ba shi ko bai ƙarfi ya je can.
ba shi ko bai ƙarfi ba,
Wato haqqahu yawma hasadihi, hasadihi hi a nan gurin shi abin da ka girban zaka bayar. Wallahu alam.
Alkhairi. Dr. Giya ɗaya mace ce mijinta ya yi wasa da ita kuma har ya samu gamsuwa, amma matar bata ji komai ba, wai ita ma sai ta yi wanka ne ko ba sai ta yi ba?
A maganar kamar tana nuna cewa dai ba saduwa da ita ba kenan, kuma yana nuna cewa ita ba ta yi maniyi ba, da haka babu komai a kanta.
Na saka da alkhairi. Ga wata tambayar Dr. Giya ɗaya, ya ta yi kome biyu a gidan mijinta, duk da ni ma ban gama fahimtar tambayan ba, amma na san ta yiwu malam zai fahimta. Wai yanzu kuma za ta sake komawa bayan saki uku da yake yi mata, wai to malam za ta iya komawa har sau huɗu gidansa? Yadda tambayar ta fito har na son ajiye na ce
to bari in taya ka walwala tambayar sai Malam Usman ya amsa. Yadda fahimci maganar shine mace ce take da mijinta suka samu saɓani, suka yi saki har ɗaya bayan ɗaya har guda uku. Kaga saki uku ya tabbata. An je gabar da cewa ba ta halatta masa ba har sai ta aure wani namiji na daban ko? To da aka sai sake komawa a karo na huɗu kenan. Ka gane, tunda yanzu an ta aure wani miji, sannan ya sake ta, sannan ta koma gidan mijinta, ka komai na huɗu. Da za a ce wani abu ya sake shiga tsakaninsu sai su rabu, shin za ta iya komawa?
To idan haka ne, ai lokacin da miji ya sake matarsa saki uku, nassin Alkur'ani baya halatta ta koma gidansa sai ta yi aure. Fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. Kuma ita wannan din ta yi auren.
Kuma aure sahihi ingantacce wanda shari'a ta ba da dama a yi kome. Don haka sai ta koma, sai aka sake musu aure, ta koma gidan mijinta. Yanzu ka iya cewa in ana kirgawa kome kome ɗin, ka iya cewa aure na huɗu kenan ko? To sai kuma, to abin da ya kamata mu fahimta a nan shine lokacin da aure ya mutu na uku, in ta auri wani, to fa wannan saki guda ukun nan gaba ɗaya sun rushe, babu wani sauran saki tsakaninsu kuma. Wannan babu saɓani a gun malamai. Inda malamai dama suke saɓani shine idan ya zama na cewa sakin bai kai uku ba, shine suke saɓani.
Amsa mana wancan tukuna dan ta fito. Malam Usmanu.
Zan kai zuwa ga can ɗin.
Na gode ta.
Amma idan har saki uku ne kuma ta auri wani, to lokacin da wannan miji na biyun ya sake ta, to wancan sakin guda ukun da mijinta na farko ya mata duka babu su, ko ɗaya babu shi. Don haka yanzu lokacin da ya auro ta kamar sabuwar mata ne da ya auro, babu saki ko ɗaya tsakaninsu. Don haka yanzu ma akwai buƙatan Allah ya kiyaye, in har da zai maimaita sau uku ya sake sake ta, ya sake sake ta, to har sai in ya mata saki uku sai a ce to baya halatta kuma ya sake aurenta hatta tankiha zaujan gairu, sai ta sake auren wani miji. Ina fata an fahimta.
Shukran ƙwarai.
To wannan shine. Don haka idan an yi mata saki uku dai ta auri wani miji, wannan guda ukun sun rushe gaba ɗaya, babu sauran ko ɗaya. Abin da nake so in ishara zuwa gare shi inda malamai suke da saɓani shine idan da a ce saki biyu ne mijin ya yi mata, da ya mata abin nan saki na biyu, yana da damar ya dawo da ita, bai dawo da ita ba. Ta gama idda, yana da damar ya sake aurenta, bai aure ta ba, sai dai ta auri wani. To da ta auri wani sai wancan ɗin ya sake ta. To lokacin da wannan ya dawo da ita a matsayin yanzu ta dawo matarsa, shine malamai suke da saɓani, wancan saki biyun suna nan ko ko sun rushe. Wasu daga cikin malamai suka ce tunda auren wani yana rushe saki uku, ya zai kasa rushe saki guda biyu kuma? Abin da ya rushe uku zai kasa rushe biyu?
To yanzu ai kaga wannan abin da ka tsokano tambayar nan, dole ku tantance wa mutane ina matsaya, tunda dai irin wannan yana yawan faruwa a cikin mutane.
Yana faruwa, ana yin ta.
Ga haka malam Shayawu, ku faɗa mana me ne ya kamata a bauta ma Allah da shi.
Gaskiya ne. Abin da yake a cikin littattafan Malikiya shine idan ba saki guda uku ba ne, to auren wani mijin baya rushe shi. Amma gaskiya ba wannan nake bautawa Allah da shi ba ne.
Ya sake maimaitawa.
Abin da yake a cikin littattafan Malikiya, littattafanmu na gida da muke karantawa yau da kullum.
Malikiya. Abunan risala muktasar.
Yawwa, shine idan mutum ya sake matarsa saki biyu, sai ta je ta auri wani, sai suka rabu da wancan ɗin, sai mijin ya sake auro ta. To abin da yake a Malikiya shine wancan biyun suna nan.
Bina'i zai ba istina'i ba istina.
Bina'i zai yi ba istinafi.
Saboda haka yanzu inda daga baya
Inda zai sake ta to daga baya to sa zama uku kenan.
to ka ce ina zuwa, ka bar mu ji ra'ayin malam Shayawu, bari zan raba muku faɗa kai kuwa.
Tunda guda biyun suna nan.
Yawa, ita ce sai kiranta mas'alatul hadam.
Faɗa wa mutane me.
Abin mas'alar da take rusau ko rusau.
Ba fa na gina mutane ba.
A ma'ana rusau na saki.
Na'am.
Jumhur ne, ba Malikiya ba ne kadai. Jumhur ne, watan majority malamai ko da Hausa haka ake faɗa.
Mafi yawa.
Mafi yawan malamai suna tare da Malikiya akan idan saki bai kai uku ba, ko da an je an yi wani aure, idan ta dawo shikenan wannan bina'i zai yi akan wannan sakin ɗaya ne ko biyu, gini.
Majority. Me bina'i ma'ana gini zai yi.
Eh, shi kawai dama in
Ma'ana idan ina zuwa ina so mu wakilci mutane, fito musu da abin gwari-gwari.
saki ɗaya.
Idan ya sake mutum ne yake da matarsa sai suka rabu, saki ɗaya, saki biyu. Idan ta je ta auri wani, saboda haka idan suka rabu da shi, in ta sake komawa gurin mijinta na farko, inda wani abu zai faru na sake samun saki tsakaninsu, ɗorawa za a yi akan na baya.
Wani mutum. Eh. Ɗora za a kan na baya.
Wannan shine kace ra'ayin malamai jumhur ulama.
Jumhur. Eh.
Malam Usman kuma ce wannan shine ra'ayin Malikiya.
Eh.
Wannan Malikiya tana cikin jumhur ɗin duka.
Yawwa.
Amma kuma sai dai shi Malam Usman ya ce ba da shi yake bauta ma Allah ba.
Eh.
Me ne amsar ka ga jumhur?
Ai to ai amsar ni kaman a cikin magana ta na faɗe ta.
To me amsar?
Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, yana daga cikin waɗanda suka tafi akan cewa lallai ba yadda za a yi a shar'ance in ka kula, domin shari'a ba ta saɓa wa hankali. Kamar yadda ɗazu muka ce shari'a saɓanin ra'ayi amma saɓanin hankali ba ne. Saki, aure, matar da ta auri wani da saki uku sai ta je ta auri wani, wannan auren ya rushe guda ukun nan. Idan abin da zai rushe uku, min babu aula rushe biyu ko ɗaya.
Tunda dai matsalar da ce babu aya ƙarara a kai, babu hadisi ɗaya.
Ba wai nassi ba ne ƙarara aka yi yawwa.
Yawwa.
To shi malam Shayawu fa.
Yawwa, to a daidai wannan gabar shine tabbas Shine ra'ayi ne na Hanafiya, waɗanda kuma a su da yawa ɗan jan hankali akan ɗalibai, idan matsala ce ijtihadiyya ba ta watan matsala ce babu nassi da ya bayani akan ta.
Babu nasi Qur'ani ba hadisi.
Yawwa, to ana kallon waɗansu ɓangarori ake kallo da ake ɗora shari'a a kai.
Me ɓangarorin?
Yawwa, ana kallon dalilai na gama garin dalilai.
To.
Sai a duba, sai a ɗauka, sai a ɗora.
Kalla mana su dalilan na gaba.
Yawa, shine ɗaya daga cikin abin da Malam Giya ɗaya kawo. Ya ce a shine saki ɗaya, biyu, uku, idan mata ta yi sai ta auri wani, aka ce miji bai sake aurenta ba. An aka yi wa mata ba, miji bai sake aurenta ba sai ta me? Sai ta auri wani. Sai aka ce to kuma gashi wannan an yi yayi ɗaya ko yayi biyu, sa'an nan ya sake ta, wani je ya aura. Sai kuma a zo a ce wannan saki guda biyun shi ba zai rushe ba, amma kuma auren miji na biyu kai ya rusa saki uku, amma bai rusa saki miji na nawa ba, a saki na biyu. Sai suka ce to wannan ya saba wa kiyasi, ma'ana kiyasi ne gama garin dalilai. Sai suka ce to shi kuma duk abin da babu nasi akai, to ana dora shi akan gama garin dalilai wanda zai iya shiga ciki kai ya tafi.
In na fahimce ka, ya ka dage ka hakikance nan ra'ayin kuɗi da Malam Usman
Shine mahaƙiƙuna daga cikin malamai abin da suke faɗa kenan.
To jama'a, Malam Usman Giyaɗe da Malam Sha'aya Uyushau suna ba ku fatawar cewa da za a ce mutum wani abu ya shiga tsakanin su na saki biyu tsakaninsa da matarsa,
Da shine su Ibn Taymiyyah
Ɗaya ko biyu.
Ɗaya ko biyu, idan dai har ta je ta yi aure na wani namiji kuma wasu ka rabu da wani namiji, in an dawo da auren nasu, so wannan auren ya rusa sakin biyu, saboda haka ba maganar ɗorawa zai ba.
Wani namiji
To shi kuma mai maganar da ya shi almajiri ne, ya isar muku da ra'ayin mai malamai. Fatan mu Allah subhanahu wata'ala ya gwada mana gaskiya gaskiya ne, ba mu ikon binta.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Kuma wannan karatu na so da mun sa shi a shafinmu na Facebook, don ko ɗazu na ga malaman Facebook su ma sun yi saɓani sosai, amma su da molanka an ba dalilai musamman.
Insha Allah wannan matsalar akwai buƙata ta ba ƙara tsitsefe ta, amma dai abin da suka faɗa shine a dalilul am waɗannan da ya fi tafiya tare da kiyasi.
Insha Allah.
Kiyasi.
Wallahu alam.
Bari mu je kai tsaye ga zango na ƙarshe na cikin shirin. Na tabbata mai sauraro kuma yau karatuttukan suna ƙayatar da ku kamar mu a ɗakin watsa shirye-shirye. 07061828947 lambar da za mu fara karɓan kiraye-kirayen kenan. Assalamu alaikum. Da wa muke tare?
Ina tare da Daura Gais daga aka tafi karamar hukumar Ganjuwa.
Me ya tambayar ka haka tafi?
Tambaya na dama shi ne akwai wani ɗan uwa na, kuna ji na?
Muna jin ka, yi ci gaba.
Yawa, kabila ya yi zai aure ne. Kuma kan ai auren na ana tunanin mijin da ta fito daga wani shika uku ne, ana tunanin kuma dama za ta koma ne, za ta lallaɓa wannan aure ne ta koma wajen wancan.
Auren kisan wuta ko?
Yawa, eh.
Mu je.
Kuma bayan an yi auren an samu ɗan kwanaki dai kaɗan ta nemi a ba ta.
So haka tafi, gashi mun daina jin ka kuma ba ka yi tambayar ba, ban sani ba dai.
To ai abin a fili yake, malaman za su iya amsa wannan tambayar ko da hasashen me ake so ya tambaya. Malam, tattauna kan matsalar man gaba ɗaya, shine nikahu tahlil ko amma kamancin haka, shine mutum ya auri wata mata ba da niyyar ya zauna da ita ba, dan kawai a ce ya aure ta dan ta halasta wa mijinta na baya wanda aka samu saki uku a tsakaninsu. Malam Usmanu, me mahangar wannan shida?
Wannan taisul musta'ar da ake cewa.
Me kenan da Hausa?
Wato tauran aro. Kamar ka ce shi
Banzan Allah ne kira shi taure.
Kamar ka ce wato wani kawai shi amfaninsa kawai shi ne ta barbara ne saboda ta halatta.
Wato dan bunsurin da ake ɗaukan haya.
Yawwa, a ya zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu al-muhallil wal muhallala. Allah maɗaukaki ya la'anci al-muhallil, wanda ya auri mata dan ya halatta ta wa mijinta da ya mata saki uku. Kuma Allah ya la'anci al-muhallalala, Wanda ya sa aka auri matarsa dan a halatta masa ita.
In ji Turawa, subject and object.
Yawwa, duka guda biyu.
Alfa'il wal maf'ul bihi.
To amma maganar Malam Muhammad Sani da yake yanzu, sai ake ganin kamar cewa ana ganin. Kuma kaga shari'a ba ta gina abu akan ana gani. Idan har a zato ake yi, ana ganin cewa ta yi auren ne ita misali, ko shi wanda ya aure ta ne, ko duk wannan abu ne wanda yake zato ne. Shi wanda ya yi abun ne shari'a take mukhataba da shi. Tana magana da shi cewa kai bai halatta ku haɗa baki da mijin mata ka aure ta dan ka sake ta shi ya aura ba. Ana magana da shi mijin matar, bai halatta ka sa wani ya auri matar dan ta halatta gare ka ba.
Da ya ce lokaci ya ɗan kusan karatuwa, Malam Shayau, da idan mutum ya auri wata mata don ta halatta ma wani, auren kaɗai misali zai iya sa ta halatta masa, ko kuma dai sai wani abu ya faru?
Yauwa, a ansar wannan cewa idan mutum ya auri wata mata da don mene?
Don ta halatta
Ta halatta ga wani. Yauwa, to cewa wannan Aka ɗauki hayarsa.
aka ɗauki hayansa. Aka tsadance da shi.
Aka tsadance da shi.
Aka haɗa baki da shi.
Aka haɗa baki. Yau yana akwai abin da suke kira at-tawadu.
Ka san wani zai ce to ya ka aure ta amma fa kar wani abu shi haɗa baki shi.
Yauwa, At-tawadu shine haɗa baki.
Haɗin baki, eh.
Yauwa, to wannan haɗin bakin nan ai shine nassin hadisin la'anallahu al-muhallil wal muhallala lahu. Kaga kaman duka wannan shi ya aura ne dan ya halattawa wancan.
Da wanda ya ɗan kwangilan da
Dan kwangila da wanda suka ɗauko kwangilan nan. To kaga wannan kenan kai tsaye akwai tawadu. Amma mata da ta ɓoye.
A'a, to ka hau mu je.
To.
Ko ma a ce misali ba ma kwangilar aka ɗauko ba, haɗin baki aka da shi ba. In yi auren sai wani abu ranar biki ya haɗa su suka yi rigima suka watse, ba shiri aka yi ba. Kawai auren kaɗai zai iya sakawa ta halatta Kulla Allah dole sai me?
Alala. A dole sai an yi samu saduwa.
Sexual intercourse.
Da saduwa, eh.
Dalili akan haka.
Yawwa, da dalili akan haka shine cewa fa in talaka fala tahilla lahu min ba'd hatta tankiha zawjan ghayrahu.
Zawjan
To a nan shine ake hatta tankiha zawjan ghayrahu, shine a Qur'ani malamai suka istisna'i. Duk annika idan ya zo a cikin Qur'ani shine hakikatin ne fil aqdi, majazan fil wada. Amma a nan gurin kuma hakikatin ne fil wada, majazan fil aqdi.
Kun ga dai Malam Shawa abin da ke so ya faɗa muku shine da Qur'ani ke ta hatta tankiha zawjan ghayrahu, abin da ake nufi da tankiha har sai an samu saduwar aure, ba wai kawai a tara mutane ba. Malam Usmanu, shin ina zuwa tambaya Tambaya.
Kamar yadda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Malam Shawa ya koro mana ka'idar su ta fiqihu, ya dora mana ita kan ma'anar Alqur'ani. Shin akwai wani abu da zaka iya kalato mana cikin abin da ka sani na dalili?
Nassi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama.
To ya faru a gida a zamanin manzon Allah?
A zamanin Annabi sallallahu Nassin matar da la atadhakkaru ismaha al'an, me wa kai zaka tuna ta yanzu na sani.
Faɗa mana ya me faru.
Sunan nake so ya zo min ya kasa zuwa.
Wuhaiba.
Buhaiba bintu
Mijin da Rifa'a.
Almuhim dai, Rifa'a, matar Rifa'a, wadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mata cewa ƙulla aure kadai ba zai halatta ta zuwa ga Rifa'a ba, hatta ya zuƙa usailat, hatta ta zuƙa usailata wa zuƙa usailata, har sai an samu saduwa. Kaga nassi ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shi yasa malamai ba su saɓani akan wannan abun ba.
To amma Malam Shawa, zan koma kanka. Wani lokaci zaka ga irin hakan yana faruwa, shi mijin bai san ma ita shirya wannan dabarar ba. Ita ne take so ta koma ko kan 'ya'yanta ko wani abu makamantan haka. Ita kanta ta shirya wa kanta wannan dabarar ta auren gangan din, la'alla ma ko da an sa da ita din, amma tana da niyyar ta me ta dawo gidan mijinta. Shin irin haka ya faru, shirin laifin ya shafi mijin?
Bai shafi mijin ba. Kuma Ingantacce ne, ya halatta.
Shin auren fa?
Akar makalla, wannan tattaunawar fanni inda za a a samu wani shiri na musamman tattaunawa Sunna TV ko nan Albarka ma. Za mu a dinga tattaunawa irin waɗannan matsaloli. Tabbas wannan shiri ya kayatar, ban so ni ma lokacin ya ƙare ba, amma ya ƙare. Da sauraron banda halin da ake ciki da sai mu ce su malam kullum su ta dawowa tare. A madadin Dr. Ibrahim Adam Umar Disina da Dr. Usman Ibrahim Giya ɗaya da ma Sheikh Shayawu Yushau Ahmad, Usman Muhammad Bambiyo ke ɗawainiyar sada da ku a zaurukanmu daban-daban. Muhammad Sani Ma'azu ke cewa mu ne lafiya.
Yau mutumin da cikin nishaɗi yake sosai. Wani sai mun fita zan tambaya wani ɗaki yake.